Da cika alƙawali aka yi shi, da kuma kiyaye alƙawali, kuma ya yi ahir dangane da saba alƙawali idan aka yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya lissafa mana saba alƙawali yana cikin sifofin munafikai ko? Manzon Allah ke cewa ɗabi'o'i guda uku duk wanda ya kasance da su to ya kasance munafiki. In ko ka tanadi ɗaya daga cikinsu, aka ce kana da wannan sifa ɗaya ko biyu, to ka samu alama ta munafici. Amma manzo Allah ce duk wanda ya cika su kana munafiqan khalisan, ya kasance munafiki tatacce wanda baya da garwaye, wanda shi malaman aqida ke kira nifaqul amali, munafici na aiki, allazi la yakhlu sahibuhu fi nari, wanda baya tabbatar da mai shi cikin wuta, amma zai shiga wuta in ya mutu yana yi, in Allah bai gafarta masa ba. An gane ko? Cikin sai manzo Allah ya ce mutumin da yake idan yayi alƙawari sai ya saba, wa idza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari sai ya saba. Kenan ɗaya ne daga cikin sifofin munafici yin alƙawari a saba. Saboda haka addinin musulunci ya girmama alƙawari, ya ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske, ta yadda ya ja hankalin masu imani dangane da cika wannan alƙawari, ya kuma yi musu ahir dangane da saba alƙawari. To haka ne, tun da alƙawari abu ne mai kima a musulunci, to idan aka yi yarjejeniya, aka ɗauki alƙawari tsakanin kafiri da wanda ba da ainihin musulmi, to a cika wannan alƙawari. Shine ma ya ci azzimmatu lughatan al-ahadu, ana nufin alƙawari kenan. Wa huwa al-amanu wad-daman, shine aminci, alƙawali na aminci, zama lafiya, da kuma ranka ko biyan ko cika wannan alƙawari. A ɗauki alƙawari kuma a kiyaye shi kuma a cika shi. Malace wa aqadu zimmati istilahan, abin da ake nufi da ƙulla alƙawali a yare na shari'ar musulunci, su malamai na addini ma'anar da suka bashi sai suka ce huwa iqraru ba'd al-kuffari ala kufrihim bi sharti badal al-jizyati والتزام أحكام الملة التي حكمت بها الشريعة الإسلامية عليهم. Idan aka ce